Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Kamar yadda na rubuta a title ɗin bidiyo na, nake cewa in dai ba za ka yi wannan settings ɗin ba, za a sace maka account ɗinka na Facebook. Menene wannan abin da yake sa a sace maka account ɗinka na Facebook? So da dama mutanen mu kusan gaba ɗaya kowa idan ka same shi zaka tarar ya buɗe Facebook ɗinsa da lambar waya. To wani kuma abin da yasa ya buɗe Facebook da lambar waya ba komai ba ne illa bai iya buɗe Facebook ɗinsa da email ba, ko kuma me yana amfani da lambar waya amma babu email a kai. To yana so ne zai wannan bidiyon kamar yadda zan nuna muku shi zai taimaka maka wajen idan an sace maka Facebook ɗinka, to wannan email ɗin naka da ka saka zai dinka sanar da kai an sace maka. To ta wannan email ɗin naka za ka yi saurin dawo da Facebook ɗinka akan waɗanda suke amfani da lambar waya. Duk mutumin da yake amfani da lambar waya, yawanci idan aka sace masa Facebook ɗinsu, kaso 99 ba su cika dawowa ba. Saboda me? Wasu ana tura su ne ta lambar layin. Idan aka tura ta lambar layin, za a ce maka ko an sace maka account. Wani lokacin kuma ma da yawa ba a tura kan cewa an shiga account ɗinka. Amma idan kana amfani da email ɗinka, ko yaya idan aka taɓa Facebook ɗinka, za a sanar da kai ta cikin email ɗinka. To wannan darasin nawa zan nuna muku ga mutanen da suke amfani da lambar waya kawai a matsayin abin da suke shiga Facebook ɗinsa da lambar waya da password. Zan nuna muku yadda za ka yi ka saka email address a kai, ya zama na kan cewa ka saka lambar waya, ka saka email. To duk lokacin da aka taba wannan account ɗin naka na Facebook, za a sanar da kai ta email ɗinka yadda za ka kula da wannan email ɗin naka, ko da a ce yadda za ka kula da Facebook ɗin naka, ko da a ce kuma an sace maka Facebook ɗin, to da wannan email ɗin ya fi sauƙin dawowa akan amfani da lambar waya. To darasin zan nuna maka yadda za ka yi wannan abun. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda nace, zan nuna muku yadda zaka saka email akan Facebook ɗinka, saboda me? In dai baka yi haka ba, duk lokacin da aka sace maka account ɗinka na Facebook, idan iyaka lambar waya ce akai, to da wuri za a ɗauke shi, ba dole kuma account ɗin naka ya dawo ba. To ya za mu yi mu saka email akan Facebook ɗin nan namu don mu tsira da wayannan matsalolin da ake fama na sace account a Facebook? Kuma kaso 90 na mutanen da ake sace musu account baya dawowa masu aiki da lambar waya ce. To daga yau idan kana amfani da lambar waya kawai a matsayin idan ka saka lambar waya ka saka password a Facebook, iyaka shi kake amfani da shi, to sai ka zo ka saka email ɗinka, saboda me? Zai taimaka maka wajen gano yaya halin Facebook ɗinka yake, ko wani ya sace ko wani bai sace ba, ko kuma an shiga wani abu an taɓa maka dai, ko ana ƙoƙarin shiga Facebook ɗinka, duk za a sanar da kai ta cikin email ɗinka. Saɓanin lambar waya ba a cika yin wannan abun ba. To ya za ka yi ka saka email ɗin don ka guje wa masu sacewa, masu satar Facebook? Sai ka zo ka danna a nan gurin haka. Idan ka danna a nan gurin, sai ka yiwo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta settings haka, sai ka danna haka. Kana danna, ga guri da aka rubuta settings, sai ka zo sai ka danna haka. Kana danna akan nan gurin, za ku gani ga guri da aka rubuta personal information, sai ka danna a nan gurin. Kana danna akan personal information, sai ka zo nan gurin da aka rubuta contact info, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. To abin da yasa na yi amfani da wannan account ɗin nake nuna muku, saboda me? Shi wannan account ɗin iyaka lambar waya aka yi amfani da ita, babu password, babu email a kanta. To idan aka sace wannan Facebook ɗin, yiwuwar dawowarsa kaɗan ce, saɓanin idan a ce ka saka email akan Facebook ɗin naka. To yanzu ya za mu yi mu saka email kamar yadda na faɗa muku akan wannan Facebook ɗin? Sai ka zo za ka gani da ka buɗe Facebook ɗin naka, za ka ga guri da aka rubuta add email address kamar yadda kuke gani a nan gurin. Sai ka zo sai ka danna a nan gurin, saboda duk lokacin da ka saka email address, kamar yadda kake saka lambar wayar ka shiga cikin Facebook ɗinka, haka shi ma za ka saka email ɗinka, ka saka password ɗinka, ka shiga cikin Facebook. Za ka iya amfani da kowanne daga ciki. A maimakon kai amfani da email, za ka iya amfani da lambar waya. A maimakon kai amfani da lambar waya, za ka iya saka email a gurin wajen shiga Facebook da password ɗinsa. To da ka danna gurin nan da nuna muku, ga guri da aka rubuta add, kun gani, add an additional email. Sai ka zo me? Sai ka rubuta sunan email ɗin da kake so, kaza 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 @gmail.com misali, ko @gmail, kun gani, .com. Sai ka zo sai ka danna haka. Kana danna a nan gurin, sai ka zo mai nan gurin, sai ka saka password ɗinka na Facebook ɗin naka, sai ka saka. To da ka saka, sai ka zo sai ka danna add. To wannan email ɗin naka zai hau kan wannan Facebook ɗin. Za ka gan shi ya fito a nan haka, za ka gan shi ya fito a ƙasan nan gurin, a ƙasan nan email address ya hau kan Facebook ɗinka. To idan kai wannan abin, duk lokacin da wani abu ya faru da Facebook ɗinka, za a turo maka saƙo, ko kuma wani yana ƙoƙarin shiga, ko ana yin maka kaza. To da wannan email ɗin naka ya fi damar dakatar da irin wayannan harkokin kutsen fiye da a ce mutumin da yake amfani da lambar waya kawai a maimakon email. Shi email ba zai hana lambar waya ka yi ba, sannan kuma lambar waya ba ta hana email yi ba. Amma me shi email, ko me ya faru akan Facebook ɗin, za a tura maka sako, saɓanin lambar waya. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar.
Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.